Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taya ɗaliban Kano murnan bisa nasara da suka samu na zama kan gaba a sakamakon jarabawan NECO ta 2025, wato SSCE, inda suka zarge takwarorinsu daga sauran jihohin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taya ɗaliban Kano murnan bisa nasara da suka samu na zama kan gaba a sakamakon jarabawan NECO ta 2025, wato SSCE, inda suka zarce takwarorinsu daga sauran jihohin Najeriya. Kwankwaso ya ce wannan nasara ba ta zo a matsayin bazata ba, duba da sakamakon jajircewa da kuma zuba jari da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a fannin ilimi cikin shekaru 2 da suka gabata. A cewarsa, lokutan da aka saba ganin sakamakon jarabawan Kano yana cikin matsala ko kuma an riƙe shi sakamakon bashin kuɗaɗe da suka wuce. A yau muna murnan ganin jihar Kano ta dawo kan gaba a Najeriya a fuskar ilimi. Wannan nasara ta samo asali ne daga sabbin manufofi da kuma ɗaukar ilimi a matsayin ginshiki a ƙarƙashin gwamnatin Kano. Kwankwaso ya yi kira ga gwamnatin Kano, malamai, iyaye da sauran masu ruwa da tsaki a harkan ilimi da su ci gaba da riƙe wannan matsayi tare da kara himma wajen inganta ilimi a nan gaba. Ya kara da cewa wannan nasara ta zama tarihi ga jihar Kano kuma ta nuna muhimmanci ci gaba da zuba jari a ɓangaren ilimi domin makomar al'umman jihar da Najeriya baki ɗaya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.